Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro na, barka da wannan lokaci. Barka mu da sake kasancewa da ku. Kamar da yadda ne maku alƙawari cewa za mu ɗan tattauna akan wannan ƙarshen littafi da muka yi, Makauniyar Ƙaddara. A gaskiya ba ƙaramin farin ciki ne ba a yanayin yadda kuka nuna mani ƙauna ta ainihi da ta zahiri, kuma ma da kwai ta baɗinin, tunda ni na tabbata akwai waɗanda ba su ma maganta ba. Kuma wannan abu yana burge su, ko kuma in ce littafin ya masu ya kai iyawa. To, kamun mu tsunduma cikin shirin, na san dai ba sai na ce komai ba, jigon ku kun san sunana, ni ce Mama Hanifa, amma asalin sunana dai shine Binta Garba Sale Daudawa. To, ina tare da ke Hauwa Bube, ina ga tunda na buɗe wannan channel ɗin ina tare da ke, kuma har yanzu muna nan tare. To, na gode ƙwarai da irin jinjina ta musamman da kike mani da nuna alamomin ƙauna, to ni ma ina ƙaunarki. Sai kuma Muhammadu Abdul Fatima, ke ma Fatima muna tare, na san ki, kin san ni sarai. Muna gaisa mutunci, kuma ina ganin yabo irin naki, kina cewa kin gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, to ni ma na gode. Sai Aziza Muktar, masha Allah, my lovely auntie. Mun gode sosai da sosai, Allah ya biya ki da mafifici. To ni ma Aziza ina godiya, na gode ƙwarai, Allah ya saka maki da mafificin alkhairi. Sai Salamatu Abubakar ta ce masha Allah, to alhamdulillah, ni ma na gode ƙwarai da irin yabonki. Sai Maryam Badamasi da ce masha Allah, mun gode sosai antinmu, Allah ya ƙara maki lafiya da basira, don Allah ke kika wo mana kika mana Hukuncin Allah na Aisha Ali Garkuwa, don Allah. To ranke daɗe Maryam Badamasi, insha Allahu Hukuncin Allah zai zo, amma ba zai zo a wannan tashar tawa ba. Insha Allah zai zo a cikin wata tasha, in an fara ma zan iya gaya muku ita don ku je ku neme shi. Masha Allah, na gode ƙwarai. Sai Alima Ibrahim, Hajiya Alima Ibrahim, ina godiya sosai, na gode da yabanki na jinjina ta musamman. Na gode, Allah saka da alkhairi. Sai Habibati ta ce masha Allah, Allah ya bada ikon kawo mana wani da ya fi wannan daɗi, mun gode sosai. To Habibati, ni ma kaina ina fatan cewa Allah ya sanya duk littattafan da zan kawo muku su kasance sun saka ku cikin nishaɗi, kuma za ku ji daɗin su sosai. Amma duk da haka ma, ko yanzu a cikin gidan wanda yake take baƙuwa ko baƙo, akwai, ni na tabbata akwai novels sosai waɗanda zan kun bi su za ku ji daɗin su daidai gwargwado. Da littafin da za mu kawo sai mun tantance shi, kuma akwai su, ku diba su sosai, akwai su. Shahidat Abubakar ta ce alhamdulillah, ina tare da ke Hajiya Shahida, na gode ƙwarai, saboda yawancin yawan ganin sunayen kuma har riƙe sunayen ku ina yi, da na ganki kuma ina gane ki. To na gode ƙwarai, Allah ya bar ƙauna. Hajiya Shamsiya Basiru, sanninki da ƙoƙari, ta yi jinjina ta musamman tare da masha Allah, kuma ina ganin ki a koda yaushe, ke ma kina daga cikin waɗanda muka faro tun farko. To na gode ƙwarai, Allah ya bar ƙauna. Rabi Umar, masha Allah, muna godiya, Allah ya ƙara basira mai amfani. Hajjaju Rabi'atu, na gode ƙwarai, ke ma muna tare da ke, ba zan mance da ke ba. Kina daga cikin waɗanda suna daga farko a cikin gidan nan. Na gode ƙwarai da ƙaunar ku. Halima Ibrahim, gaskiya mun gode, Allah ya ƙara basira, kin sake dawowa kenan, to na gode ƙwarai. Sai Shahidat Abubakar ta mata sake dawowa ta ce mun ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi, kuma labarin an mun ƙaru da shi sosai ta fuskoki ma da dama gaskiya, kuma kowa ya samu sakamakon sa, sai dai yanda ya aika daidai yanda ya aikata, iyakan nashi makircin ko kuma iyakan nashi zaluncin. Ga mai karatu kuma za fahimci abin da littafin da ya kunsa. To na gode ƙwarai Shahida, muna tare da ke, Allah ya bar ƙauna. Sai Maman Hamida ta ce masha Allah, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi ke da marubuciyar mu, Allah ya ƙara basira, mun samu darasi mai girma sosai. To masha Allah Maman Hamida, ke ma ina tare da ke, ban mance da ke ba. Kina daga cikin na farko tun buɗewar tashar nan, na gode ƙwarai. Again Mama Hamida dai ta ƙara waiwaya a guje ta ce mun nishaɗantu sosai, ni a nawa fahimtar littafin da ke.
Littafin da ke sauraro tamkar da nake sauraro tamkar makaranta nake ɗauka. Ina ƙaruwa sosai. Allah ya biya ki, mu kuma ya sa mu amfana da abin da muka ji na gari. To amin amin, da kuma darussan da ke ciki, tana godiya sosai. To Mama Hamida, ina sake gode maki, na gode ƙwarai. Maryam Sani ta ce masha Allah, alhamdulillah, thank you so much. Maryam Sani, ni ma ina ya miƙa ta godiya sosai a gare ki. Bilkisu Muradin ta ce salam, na kwana, mun gode, mun gode. Allah ya bar ƙauna. Bilkisu, ina son in ce Bilkisu, ina tunanin ke ce Bilkisu Yusuf? Saboda na ke Bilkisu Yusuf, ina tunanin ko Bilkisu Yusuf ce ta kuma Bilkisu Muradun. To in ma ita ce dai, in ma ba ita bace ba, ina godiya. Allah ya saka da alkhairi. Sai Nazifatu. Nazifatu ta yi jinjina ta musamman da ban girma da hata-hatanta duka dai. Ni ma na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Akosiya Tuwa ita mata ce masha Allah. Akosiya Tuwa, ina tare da ki, ba zan mance ba. Yana daga cikin na farkon buɗe gidan nan. To na gode ƙwarai, Allah ya bar ƙauna. Hafsa Muhammad ta ce masha Allah, alhamdulillah. Allahumma ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira da ƙarfin ido. Kai, na gode ƙwarai. Hajiya Hafsa, ke ma na fahimce ki tsaka tsakiya cikin gidan nan kika duro. Kuma hakkin zama 'yar gida, to na gode ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi. Sai Hafisa Dauda ta ce mun gode sosai tare da jinjinar ban girma. To Hafisa Dauda, ni ma ina godiya, Allah ya bar ƙauna. Na gode, Allah saka da alkhairi. Sai Fatima Idris ta ce masha Allah, mun gode sosai tare da nata jinjinin. Fatima Idris, na gode, ni ma ina ƙara farin ciki da yanda kuke kulawa da al'amura na, na gode, Allah saka da alkhairi. Sai Roka Labile, masha Allah, masha Allah. Roka Labile, ke ma na san muna tare da ke, ban manci ba. Allah ya bar ƙauna. Khadija Muhammad Lawan ta ce masha Allah, alhamdulillah, na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Sai kuma GHD TIC, to ba zan iya gane wai kowane suna ba ne. Ta ce masha Allah tare da hata-hatanta da manya-manyan hat-hat ɗinta dai, na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Sai Hajahu Aishatu. To Aisha dai ne, na san dai kowace ce ma dai ta gane da ita nake. Masha Allah ta ce mana ina godiya. To Hajiya Aisha, na gode ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna a tsakaninmu. Sai Rafi'a Ruqayyatu Ishaq ta ce Allah ya saka da alkhairi. Ni ma Hajiya Ruqayya na gode ƙwarai, Allah ya bar ƙauna. Talatu na Madina ta ce masha Allah, alhamdulillah, Allah ya taimaka, mun gode sosai. Wallahi godiya muke yi ga Bilkisu Abdul. Ke kuma muna sake maki godiya, thank you very much. To ni ma ina gode maku, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Kuma Allah ya sa mu kasance tare da ku har abadan abadan. Sai Madmazil Mahmud ta ce jazakallahu khair. Madmazil Mahmud, ke ma muna tare da ke, ba zan mance ba har abada cewa muna tare da ke tun buɗe wannan gidan. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Sai Aisha ta Abubakar, ranki ya daɗe, jinjina ta musamman. Ta ce masha Allah, alhamdulillah, saninki da ƙoƙari, Ubangiji ya ƙara basira da ƙarfin ido, gaskiya makauniyar kaddara yayi sosai wallahi, please ci gaban ƙaunar mu. To Aisha Abubakar, na gode ƙwarai, ci gaban ƙaunar mu ga yana mun fara ɗorawa. Sai dai jikina yana yin sanyi ga ci gaban ƙaunar na tamu. Don gaskiya yana da ƙarancin viewers, ya kamata a ce viewers ɗin shi sun ɗara haka, da kuma suka ɗara haka to zan fi jin daɗin ɗora shi. Mafarin kenan tun farko na ɗan tsaida shi, amma insha Allah ga yanan mun fara kuma za mu ida shi. Sai Mabaruka Almabruk ta ce alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira. Hajiya Mabaruka Almabruk, na gode ƙwarai, ba zan mance da ke ba. Ke ma ina ganin ki a cikin gidan nan, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Sai Safiya Haruna Abdullahi ta ce masha Allah. Hajiya Safiya Haruna Abdullahi, to ni ma ina godiya. Allah ya saka da alkhairi. Sai Hadiza Yakub ta ce masha Allah, gaskiya muna godiya sosai, Allah ya sa mu ilmantu da darasin da ke cikin wannan littafi, kuma littafi ya yi daɗi sosai. Bila Abdul ta iya littafi mai ma'ana, ke ma kuma Mama Hanifa muna ƙara gode maki, Allah ya ƙara kaifin ido. To na gode ƙwarai Hadiza Yakubu.
Allah ya bar ƙauna, Allah ya sa kuma mu kasance a tare har abada. Sai to sunan dai Jauju Uthman, ina tunanin Jauju Uthman da ta ji dai ta san da ita nake. Ta ce masha Allah, jazakallahu khairan, tare da hata-hatanta. To Jauzu, ni ma na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Sai Lulu Abdullahi ta ce jazakallahu khair habibti. To Hajiya Lulu ko kuma Alhaji Lulu, to whatever dai, saboda Lulu suna ne da yake danganta mace ko namiji. To na gode ƙwarai, Allah ya bar ƙauna, muna tare, Allah ya sa mu kasance ma a taron har abadan abada. Sai Maryam Ishak ta ce alhamdulillah, masha Allah, barkamu, please a dinga sako mana two episode ga Garkuwa in place of Makauniyar Kaddara. To godiya muke, sister. To Maryam Ishak, ba zan mance da ke ba, kina daga cikin waɗanda muka buɗe gidan nan tun farko. Kuma gani har yanzu muna tare, ma ina tunanin za mu kasance har abada. Insha Allahu zan duba. Duk da dai ina bakin ƙoƙarin, wata rana za ku ga ina turo two episode ɗin. Duk da kuka ga ban turo two episode ba, to da wasu 'yan abubuwa da ke ɗan tokare ni. Kuma sana lokaci ma dai viewers ɗin da ke fita daga jikin Garkuwan su ma suna ɗan sa jikina na yin sanyi. Shi ya sanya lokaci kawai just in na turo na ga babu mutane sosai, sai kawai in share, sai kuma gobe in turo muku wani. Amma in zai kasance viewers na hawa sosai yadda ya kamata, to za ku sha mamaki. Dan har episode 3 ma zan iya tura muku, kun san ni ai. To sai Hauwa'u ten ten Ilyas Ilyas ta ce alhamdulillah, amin ya hayyu ya qayyimu, muna godiya sosai, Allah ya ƙara lafiya. To Hauwa'u ten Ilyas Ilyas, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi gaba ɗayan ku. Ina jin irin addu'o'in da kuke mani, kuma a gaskiya ina jin daɗi sosai, saboda addu'o'i ne waɗanda kuma ina ganin suna amfani a rayuwata. Na gode ƙwarai, Allah saka maku da alkhairi. Sai Mama Hamida ta sake dawowa tana cewa shawara na zuwa ga maza, ku yi koyi da halin AK, ku kasance masu haƙuri, ku daina yanke hukunci, yin fushi, ku rinƙa bincike akan lamuran iyalanku, kuma mu kasance masu haƙuri da imani da ƙaddara. Kun ga darasi akan abin da ya faru. Allah ya sa mu dace. To Mama Hamida, gaskiya mun gode da irin shawarwarinki da kuma irin kulawar da kike nuna ma wannan gida. Na gode ƙwarai, Allah ya saka miki da alkhairi. Sai Rahama Abdullahi ta ce masha Allah, godiya na musamman. Rahama Abdullahi, ni ma ina amsa amsa ta musamman. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Sai Halimatu Sadi ta ce alhamdulillah, masha Allah, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira, sai mun haɗu a sabon littafi, ine maki fatan alkhairi. To Halimatu, ni ma ine maki fatan alkhairi tare da jinjina ta musamman. Na gode ƙwarai, Allah ya saka maku da alkhairi mafifici ga baki ɗaya. Na gode. Sai Ummu Ayush Muhammad Ali ta ce masha Allah. Hajiya Ummu Ayush Muhammad Ali, muna tare da ke fil azal, na sanki tun farkon buɗewar gidan nan, muna tare da ke. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Sai Aisha La Maman. To Hajiya Aisha ta ce masha Allah, mun gode, Allah ya ƙara basira. Hajiya Aisha, ina godiya ta musamman, Allah na gode ƙwarai, Allah ya bar ƙauna kuma ya sa mu ci gaba da tafiya a tare. Sai Rukayya Abubakar ta ce alhamdulillahi ala kulli halin, godiya ta musamman tare da fatan alkhairi gare ku, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Hajiya Rukayya Abubakar, ina jin godiyarki sosai da addu'o'inki a kaina da dukkan iyalaina. To na gode ƙwarai, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi ke ma. Allah shiri zuri'a kuma ɗaukaki dukkan al'amura, ya sa albarka a rayuwa. Na gode ƙwarai. Sai Bintu Hussein ta ce alhamdulillah. To masha Allah Bintu Hussein, mun gode ƙwarai ga baki ɗaya, Allah kuma ya saka mamu albarka a rayuwa. Sai Bintu Hussein again ta ce muna godiya, muna miki fatan alkhairi. To ni ma na gode, Allah ya saka maki da mafificin alkhairi. Sai da Ja'atu Usman ta ce Tom, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na Ja'atu, ni ma ina godiya a gare ki, Allah ya saka miki da alkhairi da mafificin alkhairinsa. Sai Maimuna Hamajoda ta ce thanks you so much sister. To Hajiya Maimuna, ni ma ina ƙara gode maki, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar ƙauna. Sai ga wani DGGH HJJK, dan no dai ban san me sunan nan ke nufi ba. Amma dai wannan haruffa ina tare da su a cikin gidan nan a koda yaushe. Kuma sana kalmomin da ake faɗa mani ni dai ba zan iya faɗin menene ake cewa ba. Ina jin dai wani yare ne. Amma dai tunda dai mai wannan sunan tana cikin mu kuma tana jin harshen mu da yanayin yadda muke karatu tana fahimta, to na san kuma duk mai wannan suna zai fahimci abin da nake faɗi. Ta rubuto okoko okoko, I don't know, ban san ko menene okoko ba, amma menene ina maki jinjina ta musamman kuma na gode. Mafi yawan lokuta ina ganin comment ɗinki a jere sun kai 10 aƙalla a lokaci ɗaya, ana gaya mani kuma kalmomi kusan ɗaya, to na gode ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi. Idris Amina ta ce alhamdulillah masha Allah, godiya muke Maman Hanifa. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka ya sada mu a wani littafin. To masha Allah Aminat Idris, Allah ya saka da alkhairi, ni ma na gode ƙwarai, Allah kuma ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi a cikin gidan nan. Sana kuma insha Allah sabbin littattafai suna nan rututu a jere, ina fatan za ku ci gaba da bina tare da bani goyon baya, na gode ƙwarai. Sai ɗausiya karkar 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 na. Masha Allah alhamdulillah, ta ce alhamdulillah muna godiya. To Hajiya Ɗausiya, ni ma ina godiya a gare ku, na gode da bani lokutan ku da kuke yi, Allah ya saka maku da alkhairi. Sai Amadu Hawwa'u ta ce masha Allah, Allah ya saka da alkhairi, to ni ma na gode Hajiya Hawwa'u, Allah ya saka maki da alkhairi. Sai ka Hadiza Sani ta ce masha Allah jazakallahu bikhair. To Hajiya Hadiza Sani, ni ma ina ƙara jinjina ban girma a gare ki da dukkanin gabaki ɗaya mutanen da ke cikin gidan nan da ara mani lokutan ku da kuke, na gode ƙwarai, Allah ya saka maku da alkhairi. Kuma ƙofa buɗe take ga duk wani mai wani shawara a gare ni da kuma wani abu da kuke hangen cewa zai zame mamu ci gaba a cikin wannan gidan, to na gode ƙwarai. Ina mai sauraron ku, babu wata kada wanda ya ji wani shayi ko wani tunani ko wane ne, I'm free. Ina son kowa, ina son ku yadda kuke so na, ina matuƙar ƙaunar ku, ina matuƙar son ku, kai ba ma zan iya faɗin gaskiya irin yanayin yadda nake jin ku ba a raina. Kuma kar ku tunanin cewa sunayen kawai kuna dai rubuta ne, kusan jigon ku na har da ce ku. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar mu tare. Sai mun haɗu a cikin amsoshinku idan mun gama littafin garkuwa, Allah ya kai mu. Kuma sana ina mai sanar maku cewa ku tarbe mu a cikin sabbin littattafanmu masu zuwa, kuma sana da ke baki a cikin gidan akwai littattafai da dama a cikin gidan. Ina fatan za ku bani goyon baya da haɗin gwiwa wurin bin su. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar mu tare. Ni Mama Hanifa nake cewa sai wata rana.
Samu mai kawarwa. Na goda Allah.